Sana'ar waƙa ya kasance ɗaya daga cikin sana'a wadda mutane ke shiga domin samun kuɗi, wadda kuma ba a bar wato matasanmu a baya ba, inda yawancin matasa suke shiga harkan kasancewa abu ne wadda suke so. Ta masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. A wasu lokutan kuma mukan yi hira ne game da abubuwan da ya shafi matasanmu a yau da kullum. To a shirin namu na yau dai na Zauren Matasa muna tare da wato matashi kuma mawaƙi, inda ni kuma Firdausu Musa Ɗan Tsoho zan kasance wacce za ta gabatar muku da wannan shirin. Ta masu kallon mu, kafin gabatar muku da bakon namu na yau kuma mu fara hirar namu game da sana'ar nashi na waƙa, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkan mu dawo masu kallon mu, kamar yadda na bayyana muku kafin mu je hutu takaitaccen lokaci, a zauren namu na matasa dai muna tare da matashin mawaƙi wadda za mu hira da shi a cikin wato wannan shirin namu. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Yawwa, barka dai.
To a daidai wani lokacin zan baka dama ka bayyana masu kallon mu ko a dawa muke a wato wannan shirin namu.
To, assalamu alaikum. To, da farko dai sunana Husainin Baba, wato mazaunin garin Abuja. So ina zaune a garin Abuja, yawanci ma harkokina dai yanzu zan iya cewa a nan garin Abuja nake harkokina. Da harkar waƙan gabaki ɗaya da duk ma wasu abubuwa. To ina Abuja ne yanzu haka nake zaune.
To yaushe ka fara harkar waƙa?
Gaskiya harkar waƙa na ɗan shekara, ina ga zan kai shekara 10 yau da fara harkar waƙa. Zan kai shekara 10 da fara harkar waƙa. So daga wannan lokacin kawo yanzu tabbas za a yi shekara 10. So abubuwa kin san yadda abu yake. Ba kuma ko ina ka za ka je ko kuma a ce ka yi waƙa ko kuma kai mawaƙi ne da sauran abubuwan da kake tunanin za ka yi, duk adadin lokacin da za ka ja da akwai lokacin da kake ganin kai wani ne ko kuma kai ba wani ba ne. A lokacin da kake ɗaukar kanka kai ba wani ba ne, maybe ka wuce ma gun da kake tunani. Lokacin da kake ɗaukar kanka kai wani ne, maybe ba kai gurin da kake tunani ba.
Kwarai da gaske. To me baka sha'awa ka shiga wato ko kuma in ce ka tsunduma harkar waƙa?
So gaskiya abin da ya fara jan hankali na ga harkar waƙa abu ɗaya ne zuwa biyu. Abu na farko da ya fara jan hankali na ga waƙa gaskiya soyayya ce. Soyayya ce ta fara ja na harkar waƙa, don ba zan manta ba farko da na fara neman aure. Na fara neman aure, to lokacin sai mahaifina ya nuna kai bai ma tashi min aure ma a wannan lokacin ba. So don haka za ka ɗaga sai wani lokaci mai irin dai ka sai ka ɗan mallaki hankalin kanka tukunna don baka yi hankali ba. So ni kuma a lokacin gaskiya ina son yarinya fiye da tunanina, kuma ita haka kamar ta tana so na. So kuma Allah ya nufin abun da ya da gasken dai ba a yi da ni ba. So akwai lokacin ba zan manta ba, akwai wani mawaƙi Mahmud Na Gudu. So ya yi wani waƙa mai sunan Budurwar Tawa da Nake Nema. So yawanci mutane suna jin wannan waƙoƙin. So dama tun a lokacin gaskiya ana ganin ɗan rawar kaina na ce na san mawaƙi kaza, na san waye, ana ganin kamar ina yi. So sai ake tunanin wannan waƙan ma ni na yi ta ko kuma na sa a yi mun ne saboda budurwata. So daga baya na ga kai to ni ma kamar irin zan iya ba da gudunmawa akan harkan waƙa. So daga baya na zo na ce bari dai mu ɗan fara gwadawa. Da dai ina ɗan tsoro dan sai dai ma na yi na ba wasu abokai haka wanda suke harkar. So daga baya ne ni ma na ce bari na fara gwadawa.
Ok, tabbas. To a lokacin raira waƙa menene ya fi baka wahala kuma menene ya fi kasancewa mafi sauƙi a wajenka?
Gaskiya abin da ya fi bani wahala a harkar waƙa kowace iri ce, gaskiya opening.
Buɗewa kenan.
Buɗewa shine ya fi bani wahala a kan harkar waƙa. Saboda duk waƙa in dai zan yi opening to duk sauran bayanan da za su zo min babu wahala a kaina. Amma wannan opening ɗin gaskiya wannan buɗewan shine kamar gabatarwa ko kuma farawa da bismillah shine duk wannan.
So wannan gaskiya ya fi bani wahala akan harkar waƙa ba.
To a sana'an wato waƙan naka, shin kake wato rubuta kuma kake rairawa?
Eh, gaskiya mafi akasari waƙoƙina ma ba rubuta nake ba. Ba rubuta nake ba. Mafi akasari waƙoƙina kawai ina zaune ne, idan na ɗan ji abu ya taso min ko wani ɗan chorus ya zo min haka, zan danna wayana na sa recording. So sai na yi, zan bayar a yi min kiɗa, ko kuma na samu data mai kyau wanda na ji zai hau daidai da wannan chorus ɗin da na cire, to sai na je sai na ɗora aikina a kai.
Tabbas. To kasancewar sana'an wato waƙa sana'a ne wadda har yanzu, har zuwa yanzu a wannan zamanin, ba kowane iyaye ne ba suke da 'ya'yansu su shiga wannan harkar. Ganin cewa ana ganin cewa yawancin mutane wanda suke wato wannan harkar ba mutane ne masu hankali kuma ba su abin da ya dace. Da fatan dai ka gane magana na.
Na gane.
To a kai a ɓangaren ka, wani ƙalubale ne ka fuskanta?
So gaskiya ƙalubalen da na fuskanta, alhamdulillah, irin dai ƙalubale da ake fuskanta ɓangaren iyaye, to alhamdulillah ban fuskance shi ba. Ba don komai ba, lokacin da na fara harkar waƙa, wani yaro na na fara yi waƙan aure, ba zan manta ba. So da na je da waƙan yayi zai yi auren, da na je da waƙan sai na je aka yi biki aka tashi. Bayan washe garin biki sai wasu daga cikin abokaina ma suka zagaye suka yi suka samu mahaifina kan cewa ai Hussein ya fara harkar waƙa kuma zai lalace da sauransu. So ba wanda ya ƙasa a gwiwa ba, sai ya ce to babu damuwa, ku bari in an jima zan kira shi sai ku zo gabaki ɗayan ku, ai gabaki ɗaya 'ya'yana ne. To da ya kira mu sai ya ce, wane, me ka zo ka gaya mu? Sai ya ce yaushe ba? Ya ce ɗazu da safe da ka zo ka gaya mu akan Hussein, magana Hussein yana waƙa. Sai ya ce eh, gashi gashi gashi. Sai ya ce to abu ɗaya ne nake so, gabaki ɗayan ku 'ya'yana ne, babu wanda zan gani a cikin wani hali na ƙyale, ko kai ko shi. So amma abin da nake so da ku, shi harkar waƙan nan sata ake yi a ciki? Ya ce masa a'a. Menene ɓatanci a ciki? Sai ya ce shi ma bai sani ba. Sai ya ce to tunda baka sani ba, da ni da kai da shi mu haɗu mu masa addu'a, Ubangiji Allah sa shi ne sanadiyar arzikinsa ko hanyar cin abincinsa. So daga nan ban ƙara jin wani magana mahaifina ya kira ni kan cewa wani ya gaya masa kaza ko na yi wani abu ba. Dan gaskiya mahaifina kowane sabon waƙa in na tura gida, yana ɗaya daga cikin wannan ma zai ce a tura masa waƙar ɗansa shi ma ya ji.
Tabbas iyayenka sun kasance masu alfahari da kai kuma masu goyon bayan ka ɗari bisa ɗari.
Gaskiya na ɓangaren ina Allah godiya, alhamdulillah ne.
To masha Allahu. To a yanzu da kake cikin wato wannan harkar waƙan, wani irin ƙalubale kake fuskanta a cikin harkar?
So ƙalubale ai ba zai, duk wata rayuwa dama in zaka yi ta sai ka samu irin wannan ƙalubalen. So amma babban ƙalubale ga ni da nake gani gaskiya bai wuce yanayin mutanen da muke mu'amala da su ba. Wani yana iya ɓoye damuwarsa tsakaninka da shi, wani ba zai iya ɓoyewa ba. So ƙalubalen da nake fuskanta kan harkar waƙa gaskiya bai wuce mu ɓangaren mu mawaƙa ba. Wani zai nuna maka wani harkar arziki zai zo, kamar misali za a ba da talla ko za a ba da aikin biki, maimakon ku da kuke tare a yi a baka, a'a, sai a zagaye, sai dai ka ji wani can wanda ma kai mai bi ba za ka yi aikin ya kai adadin yadda ya caje su ba, ne kai kuma ya kai aikin ya fi nasa kyau. To sai kuma sai a zagaye sai a je, sai bayan an yi abun bai yi kyau ba sai ka ji an dawo, ai da kai za a ba wannan aikin daga baya. To wannan abun gaskiya na fi ɗaukarsa shine ƙalubale a gare ni, don bani da wani wanda zan ce muna nuna mun wani abu dangance da harkar, in dai ba irin makamancin haka ba.
To menene matsayin waƙa a gare ka, sana'a ko kuma nishaɗi?
So gaskiya waƙa na ɗauke ta sana'a babba ma. Gaskiya sana'a waƙa na ɗauke ta sana'a, babbar sana'a. Ba don komai ba, ita sana'a ko me za ka yi a rayuwa, duk abin da ka ce yau zan ina son na ci abinci a wannan abun, to ɗauke shi ka riƙe shi hannu biyu ya zama sana'ar. Ko ina aka je aka ganka, ya zama cewa an ganka da wannan abun ka bashi muhimmanci. Ko da taimakon ka wani zai yi, zai iya taimakon ka akan wannan abun saboda ka bashi amanna. Amma idan ya zama cewa baka riƙe shi hannu biyu, kai mai riƙon sakainar kashi, so kaga ko me kowanne irin abu ma kake, za a ce baka ɗauki sana'ar ka da muhimmanci ba. So gaskiya na ɗauki sana'a waƙa sana'a ce babba a gare ni fa, amma ba nishaɗi ba. Akwai dai nishaɗin a ciki, Tunda duk abu ne ba wanda za a je a uwaka ubanka ba, abu ne da za a zo a yi faɗakarwa. Wani abubuwan ma faɗakarwa ne. So gaskiya wannan abubuwan na ɗauke shi ko iya nan ma alhamdulillah za ka iya cewa sana'a ce.
Tabbas. Me yasa ka ɗauki waƙa matsayin sana'a baya ga wasu wato sana'o'i daban-daban da matasa za su iya yi?
Eh, gaskiya akwai dalili biyu da yasa na ɗauki sana'ar waƙa. Dalili na na farko gaskiya wannan faɗakarwan da na yi magana. Wannan faɗakarwan akwai saƙonni da za ka tura yanzu ko ka ce zan yi kaza ko ya kamata ƙasa, misali akwai matsaloli a ƙasar nan. So ni ba wani ba ne kuma ba kowa ba ne wanda zan iya fitowa na ce a yi kaza a ƙasa a yi. So amma ta hanyar waƙan zan iya zaunawa a studio na ƙaƙalo wani abu masu muhimmanci wannan gwamnatin za ta ji, za ta yi amfani da shi ko da ba a ganni ba.
Tabbas.
Amma dalilin wannan maganganun da na kawo, maybe shawara ce daman gwamnati tana nema a bata shawara. So ba a samu ba sai gashi wani mawaƙi ya zo a cikin waƙar ya faɗi yadda za a bi a samu maslahar wannan ɓangaren. So shi yasa. Na biyu kuma gaskiya dalilin da ya sa duk abin da ya zama cewa ba za ka je ka yi soki wani ko ka zage shi ba, misali irin a zo ya zama abin da zai zama ɓatanci tsakaninka da jama'a ko wani ko kuma wani addininka da sauransu. So gaskiya shi yasa na ce wannan abun ina ɗaukar sa wani abu ne babba, ita harkar waƙa, wanda za ka gabatar da saƙo wanda ma bai taɓa ganin ka ba, bai taɓa sanin ka ba, zai ƙaru da kai.
Ƙwarai da gaske. Shin a naka ɓangaren, kasancewar ka ce waƙa hanya ne na faɗakarwa wadda kuma mutum zai iya yin shi domin sanar da gwamnati ko kuma sanar da wasu mutane abubuwan da ake bai kamata ba, ya kamata a gyara. Shin akwai wani waƙa da ka yi makamancin haka?
Gaskiya akwai wani waƙa da na yi.
Akan me ke da kai?
Akan na yi waƙoƙi ma gaskiya, don da asalin waƙan ma da nake gaskiya sunan da nake sawa mai Usainin Baba mai waƙan 'yan Arewa. Don yawanci waƙoƙi na ina yin su na 'yan Arewa. Akwai waƙan da na yi, ba kowa ba ne zai yi mulki don ya tausayi talakawa. So wannan waƙan na yi ta ne akan irin makamancin haka. Sannan na yi waƙa akan abubuwan da yake faruwa jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, ina da duk na yi waƙa akan wannan. Na yi mata Zamfaran kanta, na yi kuma wannan 'yan Arewa muna kuka, duk na yi wannan waƙoƙin. Kuma su ma faɗakarwa ne dangance da abubuwan da yake faruwa. Su talakawa suna ganin kamar gwamnati ba ta ƙoƙari, mu ma kuma su ma gwamnati tana ganin kamar tana ƙoƙari, talaka baya gani. So duk na yi waƙa akan wannan abu.
To masha Allah. Daga farawanka waƙa zuwa yanzu aƙalla waƙoƙi nawa ne ka yi?
Eh, gaskiya abin da zan iya ƙiyastawa a waƙoƙin da na yi, ina ganin zan samu waƙa, zan iya samun 150 yanzu haka ko sama. Amma a taƙaice zan iya samun 150 ɗin wannan gwangwangon yanzu ko da bincikawa zan yi zan iya ƙwaƙulo su su zo. Zan iya samun 150.
To a jerin waƙoƙin da kake yi, shin wani irin waƙa kake? Kana yin na soyayya ne, bege ne, aure ne, ko kuma wani irin waƙa kake yi?
Gaskiya waƙoƙin da na fi, kamar yadda na gaya miki, waƙoƙin abin da ya danganci Arewa ƙasata da kuma siyasa. Dan daga baya ne 'yan kwanakin nan na fara waƙoƙin soyayya. Amma na fi yin wannan waƙoƙin abin da ya danganci ƙasa ko kuma siyasa. Na fi yin wannan waƙoƙin gaskiya.
To a cikin waƙoƙin wanne ne ka fi son yi?
Gaskiya waƙan da na fi so ita ce 'Yan Arewa Na Kukan Nan. Gaskiya saboda ba zan manta ba wannan waƙan akwai wasu 'yan gudun hijira a unguwarmu wanda suka shafi yankin ma da na yi waƙan a kai. So yawanci dalilin ma da ya sa ma na daina sa waƙan ma a gurin, don akwai wani irin masu kwamfuta na haka in suka zo suka sa waƙan to mutane da yawa suna kuka daga yanayin maganganun da nake tsofaffi da gurin. So wannan abubuwan ya sa sai na ce da Allah ya daina sa waƙan a gurin. Saboda yanayin maganganun da aka yi a cikin waƙan kamar ina zaune ne abun yake faruwa. So shi yasa idan aka sa waƙan to jama'a da yawa suna kukan na gaske, ni na yi ne a waƙa amma kuma su da gaske kukan suke yi.
Suna kuka.
Yauwa, shi yasa saboda kalaman da aka yi amfani da shi a ciki.
Saboda kalaman da aka yi amfani da shi. Tabbas. To yanzu a cikin wato harkar waƙar naka, me za ka ce, ko kuma in ce cikin waƙoƙin naka wani waƙa ne ka yi wanda kake ganin cewa da kana da dama Da baka ma yi waƙan gabaki ɗaya ba, ko kuma in ce ka yi nadaman ma yin waƙan gabaki ɗaya?
Gaskiya ba ni da waƙa ko ɗaya da nake da na sanin ban yi ta ba. Ba don komai ba, ni dai Bahaushe ne kuma musulmi. Duk abin da zan yi, abin da zai zama idan ka mutu za a tashe ka, ka yi wani ya sa wannan abun ka yi ko a tashe ka da sunan wannan abun zai iya kawo ma zunubi ko wani abu, gaskiya ba na ƙoƙarin yin sa, especially waƙa. Waƙa tana ɗaya daga cikin abu da malami da mawaƙi kusan duk tafiyarsu ɗaya ne. Duk abun da ka aikata sai an dawo da shi in dai ka mutun nan. To za ka ga bare yanzu da aka koma harkar social media, da ka yi abu yanzu yanzu baka san wannan tsohon abun da ka yi yana nan ba, wallahi wani zai ƙwaƙulo ya zo ya ɗora.
Tabbas.
So gaskiya duk waƙar da zan yi ina tsaya na tsaftace harshe na, ko ta siyasan ko ta menene, zan tsaftace harshe na sabida gobe, don kar ka zo ka yi wannan da na sani. Ita kuma ranar da na sani babu wanda yake santa.
Ƙwarai da gaske. To, a kasancewan ka mawaƙi, wani irin abu ne yake faruwa a kamfanin shirya wato waƙoƙi wanda kake ganin cewa yana buƙatan gyara?
Gaskiya akwai gyare-gyare da dama akan mawaƙanmu gabaki ɗayanmu, daga manyan har ƙanana.
Mm.
Mun ƙananan ba mu da biyayya gaskiya, manya kuma ba sa riƙe girmansu. Saboda yanzu shi yaro an ce sai an kama shi yake tashi. A yanzu da nake waƙan nan akwai shekaru da dama wanda na tabbatar na kai ina wannan waƙoƙin, har yanzu ba da wani mutum da zai kama hannuna ya ce, "Usaini, zo, menene matsalarka a harkar waƙa?
Mm.
Na in taimaka maka, kai ma gobe maybe Allah zai mai da kai kaza."
Mm.
Babu. So matsalan harkar waƙoƙi a kamfanin waƙa gabaki ɗaya na Hausa shine muna da kallon ƙyashi da mugunta.
Mm.
Abu na farko, ƙyashin nan da na ce, babba yana baƙin cikin ya ga yaro ya zo ya yi abun da shi bai ba, a misali basirarsa, kuma yaro yanda tun da Allah halicce ka daban, wannan daban, dole wani zai fi ka basira, kai ma ka fi wani.
Ƙwarai da gaske. Mm.
So wannan abun sai ya dinga kawo wasu abubuwa wanda ma bai kamata ba. Ita kuma muguntar da nake magana shine za ki ga yaro ya taso da basirarsa ya fara waƙa, maimakon su kama hannunsa su ƙara ɗaga shi ko su buɗe mai wani kamfani wanda na jikinsa su ma su more shi, sai su janye shi. Idan suka janye shi, su manyan kenan, in suka janye suka gama cin moriyarsa, to za su ajiye shi, wani na ƙasansa wanda shi ma Allah ya ba basirar shi za su ɗauko.
Mm.
So irin wannan abubuwan inda za a ajiye shi a buɗe wani kamfani daban wanda ya zama cewa za ka zo ka yi rijista ko a Abuja ko Kano, duk inda aka ce yau ana harkar wani waƙa na Hausa, ya zama akwai reshe a gurin na wannan kamfanin. In ka zo kai rijista kana aiki a gurin, a state, a ce akwai garuruwa kamar local government huɗu ko biyar da wannan kamfanin yake aiki.
Mm.
So insha Allah duk wani abubuwa zai zo, haɗin kai zai zo shi. Sannan yawan wannan waƙoƙin na batsa da za a zo ana kama mutane, kayi ba daidai ba, kayi wannan, to zai ragu. Saboda duk abin da aka ce akwai ƙungiya, so ƙungiyar ai akwai ciyamomin ƙungiya, akwai manya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dole in dai akwai manyan nan, hukuma tana ciki, dole to za a ji tsoron faɗakar da wani abu da zai yaɗa wani abu na rashin kyautatawa.
Mm.
Amma aka zo aka sa wannan ciyamomin da sauransu da masu binciken wane wanne waƙa yake, wane kaza yake, to insha Allah ina ganin hakan zai rage mana kawo wasu matsaloli a harkar kamfanin waƙa.
Tabbas. Sai kuma akwai matsalar wato satar basira. Duk da cewa na ga a maganan ka ka ɗan taɓo wani ɓangare wadda zai iya kawo gyara ga wato wannan matsalar. To a matsayin ka na mawaƙi, kamar da ka sani gaskiya a harkar waƙa shi ma akwai abin da ake kira wato satar basira, inda za ka yi waƙan ka wani zai ɗauki kiɗan ka ko kuma wani abu da yake da alaƙa da naka ya yi amfani da shi a matsayin naka. Me za ka iya ce game da haka?
So a harkar satar basirar wani ma, shi kiɗa ma duk da sauƙi.
Mm.
Saboda shi kiɗa kana iya waƙa, ana iya waƙa 100 ko sama da haka ma, ba ta da adadi. Amma kowa kalar yanayin magana da zai ɗora a kai daban.
Mm.
Amma ita wannan kalmomin da ka faɗa, wani zai ɗauke su direct, ɗan abubuwan da zai cire naka a ciki ba su da yawa. Idan ya ɗauka ya ɗora, maimakon ya zo ya yi nasa basirar ya ƙirƙiro tasa, ko ba za ta yi daɗi ba, ya ɗora, kowa da yanayin masoyansa da Allah zai bashi.
Tabbas.
Ko ka iya ko baka iya ba, komai rashin iyawarka, sai ka ga Allah ya ɗaukaka ka a wannan rashin iyawar.
So idan ya zama cewa kana ɗaukar kalmomin wasu kana jefawa a waƙarka, dan har manyanmu gabaki ɗayanmu ne wannan manyanmu, dan ba zan manta lokacin da Gwanja ya fara fito mata a kame da sauransu, kowa ya fito da wannan salon, kowa ya yi waƙar mata dalilinsa. Akwai waƙoƙi, kalmomi da dama wanda na lissafa miki suna nan wanda Yawwa, so irin wannan ko na ji to ba zan ji daɗi ba, ko yaya ne ba zan ji daɗi ba, komai girman ka ka ɗau basira ta kai ba zan ji daɗi ba.
Suna da kamanceceniya.
Yadda Allah halicce ka, kai ma tsaya ka ƙirƙiro taka basira, maybe ma ka fi ni basira, za ka yi abin da ba zan yi ba. So idan za mu yi wannan abubuwan, za mu kare kan mutunci, ya zama cewa satar basiran wani gaskiya ba wannan ba ne, ba kyautatawa ba ne. Kai kanka ma ka kare kanka ana ko jarabawa ake yau ka saci amsa, ai ka samu matsala in malam ya kama ka.
Sosai.
To kuma sai ya zama cewa kana so kai suna, sai ka ɗauki magana wani za ka yi suna.
Haka ne.
Yadda Allah ya halicce ka, ka fara ka ce yau na fara waƙa ni ma da ta basira, ɗauko taka basira ko ya take ka nuna ta a duniya, sai kai ma ka ga Allah ya kawo ma wani. Dan waƙa kaman karatu ne, in dai zaka dage da yi kullum kanka budewa yake, kullum kanka yana budewa. So insha Allah sai ka ga maganar wani ya zo ya yi tunanin cewa ai da yanzu ne aka bari, da ai ana kama mutum, da ana kama mutum da ka yi sa ta wakan wani ka dora, za a kama ka duk inda kake sai an kama.
Har yanzu ma ana yi idan har ma mawaƙin ya kai ƙaran ka, gaskiya ana kama.
Alhamdulillah. So kin ga irin wannan da a zo ana nuna ka ana cewa ka yi kaza ko wani abu, babu daɗi. Amma a ce nakan ne dai aka kallo ko ya ne, in wancan yana da jama'a 100, kai ka samu 10 ko 20, kai ma an kai haƙuri wata ran za ka samu 100 ko sama da haka.
To a matsayinka na mawaƙi, a wani hanya kake bi domin ganin cewa ba a sace basiranka ba?
Eh, gaskiya hanyar da nake bi guda ɗaya ce zuwa biyu ko uku. Hanya na farko da nake bi, sai da na duba na ga kowanne mawaƙinmu na Hausa da wannan na sani ya fice sosai aka san shi, da wannan ma ba a san shi ba, wanda dai muke ɗan jin junanmu. So sai da na saurara na ga kowanne wannan hanya yake bi ko kuma wanne irin waƙa yake yi, wani waƙar siyasa, wani dai salonsa, kowa akwai salo da kowa yake yi. So ni sai na duba na ga babu wanda yake irin salo na, dan da wahala ki ji waƙa na ki ce wai wannan yayi kalan salon wane. Gaskiya waƙoƙina daban ma suke, saboda har yanzu ni ban taɓa jin wanda ya makamancin irin waƙoƙin da nake yi ba.
Tabbas, to wannan ma ya kai mu ga wato tambayar mu na gaba. To wani hanyoyi kake bi domin bambanta naka waƙoƙin da sauran masu waƙoƙi?
Eh, gaskiya na farko ina bambanta muryana, ina bambanta muryana. Ko a studio ba za ka taɓa jin muryana ya, ko da za mu yi waƙan group, ba na taɓa yadda na ɗora aikina akan daidai wannan muryanka. Ko da zan ɗora wani effect, zan sauke nawa ƙasa, ya zama ni nawa na gyara shi daban, kai ka gyara naka daban. Kowa akwai effect da yake hawa muryansa, maybe naka ba zai hawa muryana ba, don yadda ma zan yi ma ba zai hau ba, kai kanka sai ka sauke. So a wannan sauƙewar ne dole in ana zuwa kan ɓangaren baiti na zaka ce wannan wane ne. To ko a nan za ka gane. To ba zan taɓa yadda mu haɗa wani abu na makamancin wannan ɗin da kai ba a cikin waƙa.
To masha Allah. To a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Thomas kallon mu, a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu ci gaba da hirar tamu da wato wannan mawaƙin. A dakace mu. Barkan da dawowa masu kallon mu, da fatan da kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku har ya zauna na a cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda muke hira da matashin mawaƙi wato Husaini Baba. To yanzu za mu je ga tambayan mu na gaba. To kai wani irin wato mawaƙi ne?
Eh, so ni mawaƙin Hausa ne, mawaƙi ne na Hausa. So kin san a Hausa ma kala kala ne Hausa, akwai Hausa Fulani, akwai normal Hausa. To ni na Hausa Fulani ne, sanda akwai waƙan ma da za ka iya ɗan jefa Fulatancin, kai ma dai a san kana ji ɗan Hausa Fulani ne da sauran shi. Eh, yawwa, ina waƙan Hausa ne, siyasa, akwai soyayya, akwai suna, biki, duk da irin waƙoƙin da suka shafi harkar biki dai ko wani abu. Ina.
Shin wannan harkar waƙa sana'a ko ya kai ko kuma in ce basira ne kawai Allah ya baka?
To gaskiya ban koyi waƙa ba.
Ba don komai sa na ce ban koyi waƙa ba, akwai abokina da muka fara harkan waƙa da shi. Idan yana rubuta waƙa yana rerawa, na ji gurin da bai ba zan ce masa nan kaza ya kamata a yi. So har ta kai ta kawo da kuɗi na muke zuwa mu je studio, ni na biya ya buga. So sai na ga a kullum wani sa'in ma waƙoƙin kamar nawa ne, dan ni nake rerawa, shi ya je ya asalin buga ta a studio. So daga baya na ce kai, tun da dai wannan abun na ga dai ba fin ƙarfi na yi ba, ko da ba zan yi ba ko ba zan zama wani abu, to ni ma na je na ɗan gwada tawa basiran na je. Idan na ji murya na zai ɗau waƙa to zan yi, amma in na ji ba zai ɗauka ba zan ba. To kuma Allah ya taimake ni, studiyon da na fara zuwa na fara aikin, sai na ji waƙan an yi min ita wannan kamar ba ma ɗan koyo ba. Saboda sai da aka yi min kiɗa na kai kwana 3 ina bin kiɗa. So ko da na zo ina ana ɗora kiɗa suna ban ma kai wasu lokuta na ɗan koyo da ake tunani ba. Na ɗora waƙa na aka gyara, na ji shi waƙan alhamdulillah yayi yadda nake buƙata. So daga nan na ce ai ko in haka ne to gara ma na tare a studio. So daga nan kullum na ɗan samu ɗan kuɗi na suna studio. Duk inda na samu ƴan kuɗi na to studio ne. Gaskiya bani da wani mai gida a harkar waƙa ko na ce na je na zauna ƙarƙashinsa na koya. Na koyi wasu abubuwan dai da dama a gurin mutane a studio wannan na ina yawan zuwa gurin. So daga nan na ɗan koya wasu abubuwa kamar irin su mix down, recording da sauran abubuwa. To na koyi wannan tabbas a hannun mutane. Shi ma ba a zauna a ce ga yanda ake yi ba. A'a, ina kallon ka yanda kake yi. Yayin da baka da chance zan ce maka to bari na ɗan gwada. Zan zo na ɗan gwada, idan Allah ya bani basira na yi bai yi daɗi ba sai in ka zo sai na ce ƙara gyarawa. Gurin da ban samu ba sai na gani a lokacin ga abin da nake nema ga inda yake. Shine.
Idan har na fahimci abin da ka faɗa yanzu, kana nufin baka da ubangida kenan a harkar waƙa?
Gaskiya babu.
Babu wadda kake dubiya ga?
Kamar wanda nake duba na ce wannan mai gidana ne gwangwan gwangwan. Gaskiya babu. Amma irin oga irin ɓangaren kamar zamantakewa na harkar rayuwa na harkar waƙan, akwai wanda zan iya jingina bayansa ko kuma mun haɗu da shi ma zan iya kiransa oga, kamar wanda muka zauna guri ɗaya da shi, ma'ana studio ɗaya da shi. So zan iya kiransa oga. So wannan ko ina muka haɗu da shi ana dai wasa da dariya zan ce oga, shi ma wani sa'in zai ce mun oga. So amma irin oga wanda zan durƙusa Yauwa, gaskiya bani da shi.
Mai baka shawara baka da shi kenan.
Wanda dai zai ce Usaini kaza za ka yi ko ka bar kaza a harkar waƙa, gaskiya babu. Ko kuma na tashi zan yi wani abu na harkar waƙan da zai taimake ni ya ce ai shi oga ana nufin oga wanda zai taimake ka ya kama hannunka, yau na ga kana da basira to ko nan ɓangaren bari na bar ma nan ɓangaren, ni ma bari na je na buɗe wani ɓangaren. Gaskiya babu.
Shin kana waƙa kowane lokaci ne ko kuma sai ka shirya?
A ni babu lokacin da waƙa ba za ta iya zuwa ba. Yanzu ina zuwa zan iya zuwa na zauna studio ban ma je da niyyar waƙa ba. Kawai sai basira ta zo mun bari na yi waƙa. Kuma a wannan lokutan ma gaskiya na fi waƙa mai daɗi a kan lokacin da zan zo da niyyar waƙa. Lokacin da ban zo da niyyar ta ba na zo na zauna a studio na ɗan ji wani kiɗa ko kuma ina da wasu ajiyayyun kaɗe-kaɗe na fara ɗan kamowa kawai sai na ji a lokacin bari ma na yi waƙan. To gaskiya wannan waƙan ma ta fi mun daɗi akan wanda zan zo na yi.
To cikin wato ƙwararru, kamar yadda ka sani akwai ƙwararrun kuma fitattun mawaƙa. To a cikin wato waɗannan mawaƙa wane ne kake ganin cewa ya fi burge ka?
Gaskiya a harkan waƙan Hausa yanzu na ɓangaren soyayya ko ɓangaren siyasa ko
Cikin mawaƙa ma gabaki ɗaya ka iya zaɓa daga ɓangaren siyasa, haka kuma zaɓa daga ɓangaren soyayya.
Gaskiya idan a ɓangaren soyayya ne wanda ya fi burge ni gaskiya a yanzu shine Hamisu. A nan ɓangaren. Ɓangaren siyasa kuma gaskiya babu wanda nake ganinsa wanda ko ni da kaina nake son na ji waƙarsa shine gaskiya Rara.
To ko me yasa ka zaɓe su a matsayin mawaƙa wadda ka fi so?
Eh, so shi Hamisu abin da ya sa na fi son waƙoƙinsa a ɓangaren soyayya, gaskiya akwai abun da har yanzu ban taɓa jin waƙan Hamisu wanda ya yi kamanceceniya da wani mawaƙi na cewa ya saci basirar wani ko kuma ya yi wani abu da ya danganci batsa wanda zai iya ɓata tarbiyyar wasu 'ya'ya ko mata haka da sauransu. Dan har manyan mutane duk girman ka za ka iya sauraron waƙarsa saboda me wasu kalmomi ne a ciki na soyayya da wasu abubuwa da ka ma manta da su ya kuma tunatar da kai. Shi kuma Rara maganan gaskiya abin da ya sa nake son waƙoƙinsa shi ma a ɓangaren siyasa.
Mutum ne wanda da wahala ka samu mawaƙi irinsa. Me mawaƙi? Ana son cikakken mawaƙi ya maka waƙa da ta kai tsawon minti 10, 10, ki ji kuma kalmomin nan ɗaya bayan ɗaya, ba wai ana ɗauko ta baya ana dawo da ita gaba ba. So gaskiya wannan shine kai da nake ganin a mawaƙa gaskiya suna burge ni.
To, kasancewar a koda yaushe zamani an abubuwa na canzawa, ana kuma ƙara samun abubuwa sababbi. To, ya kake ƙara ilimi game da harkar waƙar taka?
Eh to, gaskiya ni kaina abin da nake ƙara ilimi a kai shine ina ganin kowa da irin salonsa da yake caccanzawa. Kowa na iya canza salonsa. Da yana wasu maganganun da shi kansa yanzu in ya yi su zai ga sun tsufa. Komai sabo ake nema, a ta kiɗan sababbi ne zai zaki ji irin abubuwan da ake zuba a kaɗe-kaɗe na da, to yanzu ba su ba ne. In ma baka yi waƙa da irin wannan kaɗe-kaɗen na yanzu ba, kamar waƙan ka ba za ta karɓu ba. Haka to ita kanta waƙar, kalmomin da za ka yi a ciki, muddin ba za ka yi kalmomi masu daɗi wanda za su faɗakar da jama'a, kar ka ɗauko na da ka dawo da su yanzu. Na yanzu ake so ka ƙaƙalo wani wanda ma ba a san su ba, ka zo ka zuba. To insha Allah irin wannan abubuwan su ne zai zama cewa kai ma ka zamanto ɗan zamanin da ake tafiya da sauran jama'a.
To, ya kake tabbatar da cewa fa ka gane cewa akwai wato ci gaba a wannan harkar, ya kamata ni ma in fara irin wannan domin samun ci gaba a harkar waƙa na?
Eh to, ci gaba yana ɗaya daga abu biyu. Ci gaban da za a gane cewa akwai ci gaba a harkar waƙa, yanzu akwai harkar bukukuwa, harkar taro, harkar wani abubuwa dai makamancin haka. So ba a yi sai da mawaƙa. Ko me yanzu in dai ba da wahala in dai abu ne na biki yanzu ki ga ba a yi shi da mawaƙi ba. So a lokacin da za a gane cewa akwai ci gaba a wannan, kana zaune a ɗan rukunin da kake zaune, sai a zo a fara biki gurin da baka taɓa tunanin za a kira ka biki ba, sai a ce yau akwai wani zai maka hanyar kai waƙa a gurin. Maybe akwai ma wasu da yawa sun yi waƙoƙin, kai ma sai a yi ma hanya kai wannan waƙa. Maybe sai Allah ya ɗauka ya ce wannan waƙar taka sai ta wuce kowa daɗi a gurin. So a lokacin da ga yanayin tasowar jama'a, irin yadda za a yi rawa a gurin ko za a yi nishaɗi a gurin akan wannan waƙar naka, daga nan za ka fara gane cewa eh lalle fa ni kaina na fara cin gaba akan wannan waƙar, akan wannan harkar, na fara kai wani mataki da ban taɓa tunanin zan kai ba. Amma idan ya zama cewa a wannan rukunin da kake ba a san ka a gidan suna ba, ba a san ka a gurin ɗaurin aure ko wani taro ba, so kaga sai dai kai ma ka dage da addu'a ko ka fara bin abokan naka wanda ake ɗan zuwa bikin, kai ma ka fara maƙale musu. Shine.
Shin ka taɓa jin cewa kai na gaji da wannan harkar waƙa, ya kamata in koma wani harka?
Gaskiya ban taɓa ba. Ni har gobe ba ni da burin yau da a ce yau na samu wani studio nawa na kaina, nawa na kaina na buɗe shi, wannan ni ma hankali na ya kwanta, ya zama cewa ba studio wani nake zuwa ba ko ba studio wani nake zaune ba. So inda zan ce na gaji da harkar waƙa, akwai lokuta da dama wanda na ɗan fuskanci ƙalubale a studio wanda ya sa ce ma na ma haƙurin ne. So amma lokacin da aka yi min wulaƙanci akan wani abu harkar studio, to lokacin nan ƙara jin abun ya ƙara shiga raina, saboda na san kai ma yadda Allah ya baka, ni ma ni haƙuri Allah zai ba. Kuma matakin da ka kai in ni haƙuri ni ma zan kai ko na wuce ka. Ban taɓa jin ko da rana ɗaya kan cewa gaskiya zan bar harkar waƙa ko kuma da sauransu ba, tunda na san ba wani abu nake na ɓatanci ba ko na wani abu na rashin kyautatawa ba.
To, wani irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi ka samu sanadiyar wato wannan sana'an wakan naka?
To, ci gaba dai na farko abin da na samu yanayin jama'a. Jama'a ma kaɗai da nake ganin wasu suna kira na, don har daga irin ƙasashenmu na ƙetare wasu za su kira ni su ce wane ya kai ne kai kaza ko waƙar ka ce kaza. Wannan kansa ci gaba ne. Kuma na biyu, irin yadda nake mutane suke gani na, wani ma bai taɓa ganina ba, amma idan ranar da ya gani zai ce kai, wai daman kai ne wane kaza, wallahi ne. So irin wannan abubuwan shi kansa ci gaba ne gaskiya a gare ni nake kallo sosai. Yanayin iya jama'a ma, mu'amalarka da jama'a in ta canza, to insha Allah shi ma za ka ɗauke shi a matsayin ci gaba.
To, masha Allah. Shin yanzu a daidai wani lokaci idan har muka ce ka raira wa Tozali TV waƙa, za ka iya?
Zan iya mana.
To, bismillah.
Wannan shi ne gidan TV Tozali ko? Tozali TV muka zo, yan uwa mata da maza, ku kamo Tozali TV ku yi kallo. Tozali TV muka zo, yan uwa mata da maza, ku kamo Tozali ku yi kallo.
Masha Allah, murya ya yi daɗi kuma waƙa ya yi daɗi. To, da fatan dai zaka saki wato wannan waƙa.
Insha Allah.
Don waƙan ya yi daɗi gaskiya sosai. Masu kallon mu, da fatan kuma kun ji wannan daddaɗan wato muryan kamar yadda ni ma na ji. To, yanzu za mu je ga tambayar mu na gaba. Yanzu a wannan lokacin mai waƙa ta yi maka?
Eh to, waƙa gaskiya alhamdulillah, waƙa ta yi mun riga, ta yi mun wando. Ma'ana waƙa ta yi mun riga, ta yi mun wando. Akwai mutane da dama wanda a yanzu dalilin waƙan suna iya kira na kai tsaye, ko kuma wanda ma gaskiya ina tunanin ba zan iya kiransu a waya su ɗauka ba. So amma suna iya kira na kai tsaye, ko kuma ni na kira su kai tsaye. A ranka daɗe, ina kwana, a wanda za a nuna wa faran faran lafiya ƙalau, alhamdulillah, za a yi wannan gaisuwa. To gaskiya iya wannan ma zan iya cewa waƙa ta yi mun babban riga da wando.
Shin kana da aure?
Ina da aure.
To, a batun kuma iyali, ko nan gaba za ka iya barin ɗanka ko kuma 'yarka ya shiga wato su shiga wato wani harkar waƙa?
Gaskiya ko yanzu ina da yarinya na tana da shekara 12. So ko yanzu a ce ina da studio irin na cikin gida da ake ajiyewa. So gaskiya ko yanzu sai na gwada basirar yarinya na, saboda wani abu ma in ta ji ina yi, in ko kuma ta ji waƙa na, za ta zo ta karɓo waya, ta ce ta kunna, ta ce bari ku ji waƙar babana. Za ta bi, tana bi, tana bi. To wannan abun gaskiya ko yanzu tunda na san cewa bana wani abu da zai zama ɓata tarbiyyarta ko kuma ɓata wani abu dangance da yara. So ai ba zan ƙi goyon bayan 'yata ta ce in za ta yi na hana ta ba. Sai dai kawai yadda ni na ɗauki nawa, ita ma zan ɗora ta a wannan tafarkin da nuna mata to ga yanda abun yake, ki kare mutuncin kanki kamar yadda na kare nawa da sauransu. Ba za a tunanin cewa zan iya hana yarinya na ko yaro na ko wani nawa da zai yi haka waƙa ba. Tunda inda abu ne mara kyau nake gani, so ni ma ba zan yi shi ba.
Tabbas. To, a cikin wato kayan aikinka, ko za ka iya faɗa mana abubuwa guda uku da ba za ka iya yi ba tare da su ba a harkar waƙan naka?
Eh to, a ɓangaren kayan gyaran murya ko ɓangaren, akwai abubuwan da gaskiya da dama wanda ba zan iya aiki babu su ba. Na farko akwai equalizer wanda na san cewa idan zan gyara murya dole in babu shi ba zai iya gyara murya ba. Akwai X noise wanda shi kansa yana kamar wani hayaniya ya shiga cikin waƙa. So yana ɗaure da muryan da shi kansa kiɗan. Za ka ji duk abun hayaniyar ya koma ciki ya daina fitowa wannan. So akwai kuma wannan kamar ka gama ɓangaren kamar cool editing, shi ma gaskiya bana aiki babu shi, saboda ko da na gama waƙan idan babu cool editing, in dai ba soundport za ka sa shi, to shi kuma cool editing da bambanci da soundport. Soundport shi kawai in ka sa ne za ka ƙara waƙa gudu ko ka mai da ita MP3. To shi kuma cool editing shi ma kana iya sa waƙan a ciki ka cire ka ƙara masa gudu, amma shi ana cire iska da wani hayaniya da ya shiga ciki. So ko bayan ka gama waƙan ka cire ta, za ka ƙara mai da ita ciki a MP4, sai ka mai da ita MP3. Akwai inda za ka shiga nan ma ka ɗaɗɗaure ta, ka ɗan ƙara gyara ta, ta ɗan yi daɗi, sai ka mai da ita MP3 ka exporting.
To masha Allah, abubuwa uku kenan da za ka iya yi ba tare da su kenan aikinka.
Gaskiya ba zan iya yi ba.
To masha Allah, ya kake ganin wato kanka nan da wasu shekaru 10 masu zuwa a harkar waƙa?
A to yadda nake ganin kaina, ai ban ma ƙi nan da gobe ma. Nan da gobe ma ni da gani irin ni ma da ganin da a ce ga escort ɗina a gefe, na samu manya manyan ƙartin ni ma da suna take ba. Yauwa, to gaskiya ni kaina ina son haka, wato ɗaukaka ta zo kenan.
To masha Allah, muna maka fatan alkhairi. To yanzu a daidai wani lokacin za mu so ka wato bayyana mana wani waƙa ne kake so ka nishaɗantar da wato masu kallon mu da shi a cikin waƙoƙinka.
A cikin waƙoƙina akwai waƙan "Zo da sauri in ganki, zuciyata farin ciki take yi da ganin ki, sahibata ki amshi so mabuɗin alkhairi, To wannan waƙar gaskiya ina jin daɗin waƙar nan kuma ina jinjina ta sosai.
Mawaƙin namu ya zaɓi waƙan da yake so ya nishaɗantar da ku da shi. Masu kallon mu, a sha kallo lafiya, ko in ce a sha sauraro lafiya. To da fatan dai masu kallon mu kun nishaɗantu da wannan waƙan kamar yadda ni ma a nan na nishaɗantu da wannan waƙan. To mun gode da wannan waƙan. Tun gaba dai, a matsayin ka na mawaƙi, za mu so ka bawa wato matasan mu shawara, musamman ma wato in ce matasa masu sha'awan irin sana'an naka wato shawara.
To shawarar da nake so na bawa mawaƙa 'yan uwana da yara da manya gabaki ɗaya, shawara na farko, mu tsaftace harshenmu. Shine babban shawara. Na biyu, gaskiya mu tsaya, kar ya zama cewa kisa akwai abu Bahaushe ya ce kar garin hadiri ya sa ka wanka da kashi. Saboda akwai wanda zai shiga haka waƙa kawai yana ganin cewa yanda ya ga wane ya zama wani abu, shi ma yau in ya fara gobe zai zama. To cire wannan a ranka ko ki cire wannan a ranki, saboda duk in za ka fara kamar sana'a ne ka zuba hannun jarinka, dole sai a hankali zai fara bunƙasa.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
So idan ba ka yi haƙuri ba sai garajen ka ya kai ka. Don yana ɗaya daga cikin abin da yake sa irin wannan mawaƙan wasu suke waƙoƙi na batsa, suna ganin in ba waƙoƙin batsan suka yi ba, ba za su yi ɗaukaka da wuri ba.
Amsu ba.
Eh, so kuma ko da ka ɗaukaka a wannan lokacin, ba za ka kai wani dogon lokaci ba, za ka kwanta, saboda wani bakinsa ba shi da kyau.
Ƙwarai da gaske.
Ko da yake ganin 'yarsa ta ɗauki wannan abun ko ɗansa ya ɗauki wannan salon, in yayi addu'a Allah ya kaza ko kuma wannan ɗan iska kaza kaza, to wallahi sai ya bi ka. To shawarar da zan ƙara ba mu gabaki ɗayan mu, harshen nan mu tsaftace shi, sannan mu san wanne irin kalmomi za mu dinga amfani da su na faɗakar da jama'a na kuma ƙasar mu ta kawo ci gaba. Saboda yanzu duk abubuwan da ake a ƙasar mu kowa yana gani, da babba da ƙarami. So ka dinga waƙoƙin da za su faɗakar, gwamnati ta amfana, kai ka amfana, wanda a yi maka addu'a gabaki ɗaya.
Ƙwarai da gaske. To a ƙarshe kuma wani shawara za ka ba wa masu kallon musamman ma matasa game da mahimmancin sana'an hannu?
Gaskiya sana'ar hannu tana da muhimmanci sosai. Shawarar da zan ba mu gabaki ɗaya su ma mata da maza. Ɓangaren mata akwai sana'o'i na cikin gida, ko da a ce matar aure ce ke, maimakon ki zauna mijinki sai ya nemo ya baki, wani ba shi da ƙarfi.
Tabbas.
Amma ko ya ɗan jari yake, akwai sana'o'i na cikin gida. In a ƙauye ne akwai irin ɗan ƙanƙara, irin ɗan zoɓo da ake ƙuƙƙullawa, ko a birnin akwai, in kina ɗan ƙarfin jarin ki akwai ɗan gyalulluka da ake kawowa na mata da ɗan hijaban nan kina ɗan kawowa, ya zama mijinki yana achieving da wani abu, yana kina rage mai raɗaɗin wani baƙin cikin na yau in ya fita bai samu ba.
Ko a birnin ma.
In zama maza in dai za mu fita ba mu samu ba mu dawo kuma a yi mana kawo kaza, akwai ɓacin rai. So amma ya zama shi ma yana da farin ciki a kanki a wannan ɓangaren. Maza kuma sana'ar hannu, kar ka zo ka zauna ka ce yau dan na yi karatu ba zan yi sana'ar hannu ba.
Tabbas.
Wani yanzu ina da aiki na daban bayan waƙa. In babu waƙa zan tafi, in na samu wannan zan jingina waƙan ma na tafi. Saboda kar na zauna yau na ce dan ina ni mawaƙi ne ba zan je na sha wahala ba. A'a. Ka dage sana'ar hannun nan, duk abubuwan da ka san zai taimaki rayuwanka, ya taimaki iyayenka da kai kanka, so kai ƙoƙari ka riƙe shi in dai sana'a ce. Wannan shine shawara.
To mun gode, mun gode sosai sosai. To a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ka za ka zo mana.
Insha Allahu.
To mun gode. Masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da wato wannan shirin. A madadin ni da na gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Dintso, da kuma bakonmu na yau wato Husaina Baba, da kuma mai ɗaukar hoto wato Big Man Gideon, mai tacewa Rabiu Nasir, da kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, muke cewa masoyi masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.